Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labarun duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Jagoran junjuya hali musulunci a nan ƙasar Iran, Imam Sayyid Ali Khamenei, ya halarci taron daren Tasu'a a Husainiyar Imam Khomeini a nan birnin Tehran. Wasu Yahudawan Sahiyoniya sun fara tunanin tserewa daga ƙasar saboda saɓani a tsakaninsu. Sannan za ku ji cewa a Nijar kuma sojoji sun yi juyin mulki wa shugaba Muhammad Bazoum, sun kuma jingine kundin tsarin mulkin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jagoran junjuya hali musulunci nan ƙasar Iran, Imam Sayyid Ali Khamenei, ya halarci taron daren Tasu'a a Husainiyar Imam Khomeini kudisa sirruhu, wanda yake kusa da gidansa a nan birnin Tehran, tare da wasu jami'an gwamnati da kuma sauran jama'a. Daren Tasu'a dai ita ce dare da a ranar da ta biyo ne, wato 9 ga watan Muharram, sojojin Yazid dan Muawiya ko kuma Ubaidullah Ibn Ziyad suka yi wa Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke Karbala ƙawanya, suka kuma hana su ruwan sha. Sannan a ranar Ashura, 10 ga watan Muharram shekara ta 61 bayan hijira, suka kashe su gaba ɗaya in banda wasu mata da kuma wasu yara da suka kama a matsayin fursunonin yaƙi. Tasu'a da kuma Ashura dai ranaku ne na baƙin ciki sosai ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma mabiyansu a tsawon tarihin addinin musulunci. Wasu kafafen yada labaran harbi ƙasar Isra'ila sun ba da sanarwar cewa kashi 28 cikin 100 na Yahudawan Sayoniya sun fara tunanin tserewa daga haramtaccen ƙasar, a yayin da wasu kashi 56 suna ganin akwai yiwuwar bullar yaƙin basasa a ƙasar. A wani ƙuri'an jin ra'ayin jama'a wanda gidan talabijin na 13 na haramci ƙasar ya gudanar a ranar Laraban da ta gabata, sakamakon ya nuna cewa kashi 28 cikin 100 na Yahudawan sun zaɓi barin haramtaccen ƙasar zuwa ƙasashensu na asali ko kuma wata ƙasa. Wannan sakamakon dai na zuwa ne jim kaɗan bayan da majalisar dokokin haramtaccen ƙasar Isra'ila, wato Knesset, ta amince da sauye-sauyen da gwamnatin Firayim Minista Benjamin Netanyahu ta gabatar na rage ƙarfin ɓangaren shari'a a ƙasar, ta yadda Prime Minister da ministocinsa za su sami ƙarfi marasa iyaka kan gudanar da harkokin gwamnatin ƙasar ba tare da wata kotu ta taka musu birki ba. Ƙuri'ar jin ra'ayin dai ya bayyana cewa kashi 64 cikin 100 sun zaɓe su ci gaba da zama a ƙasar har zuwa abin da zai zo nan gaba, sai kuma kashi 8 ba su da ra'ayi. A Nijar kuma wasu gungun sojoji sun sanar da tsige shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga kan kujerar shugabancin ƙasar, sannan sun rufe kan iyakoki da kuma sanya dokar hana fitan dare. Manjo Ahmadu Abdulrahman, kakakin sojojin da suka yi juyin mulkin, ya ce su jami'an tsaro sun karɓi madafun ikon ƙasar tare da yanke shawarar dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar sha'anin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da zamantakewa a ƙasar. Abdulrahman ya jaddada cewa majalisar mulkin sojojin ƙasar za ta mutunta duk wasu yarjejeniyoyi da Nijar ta ɗauka, yana mai fayyace cewa majalisar za ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da amincin tsigaggen shugaban ƙasar kamar yadda ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam suka shimfiɗa. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ƙasashen Iran da China sun rattaba hannu kan yarjejeniya ta raya wuraren yawon buɗe ido da wasu manya-manyan ayyuka a birnin Ardabil, wanda ya zama birnin Eco na yawon buɗe ido a wannan shekara ta 2023. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya ce birnin Ardabil dai ya shahara da kayakin tarihi na dauloli tun kafin shigowar addinin musulunci ƙasar Iran. Har ila yau ya shahara da saƙar darduma da kuma wasu kayakin hannu. A baya bayan nan dai an gano burbushin kayakin tarihi a birnin wanda yake komawa ga daular Sumairiyawa, wanda suka zauna a birnin na Ardabil kimanin shekaru 5,000 da suka gabata. Don muhimmancin wannan birnin ne ya sa Jumhuriyar Musulunci ta Iran da China Suka ƙuduri aniyar raya wuraren tarihi da yawon buɗe ido da kuma shaƙatawa a birnin. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Raisi ya buƙaci jami'an gwamnatinsa su gaggauta cire abubuwan da suke hana Iraniyawa mazauna ƙasashen waje dawowa gida, don su taskace mai daraja ga ƙasar a ƙasashen waje. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto shugaba Ra'isi yana faɗar haka a taronsa da kwamiti mai kula da al'amuran Iraniyawa mazauna ƙasashen waje a nan birnin Tehran. Shugaban ya ƙara da cewa yana daga cikin manufofin gwamnatinsa dawowar Iraniyawa mazauna ƙasashen waje don ƙasar ta amfana da ilimi da kuma ƙwarewar da suke da su. Sannan ya buƙaci ofisoshin jakadancin ƙasar da suke ƙasashen duniya su yi ayyukan da suka dace don ganin an cimma wannan manufar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.